Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ‘Yan uwa masu albarka, masu daraja, masu kima, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan yammaci na ranar Talata, wato 6 daidai ga watan 1, watan Muharram, shekara ta 1447 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, kuma cikin baka yau ranar a cikin watan ainihin wato Yuni ko kuma June. Nawa ne ga wata yau? Yau 1 ga watan Yuli, 1 ga watan Yuli ko kuma July ko kuma Tammuz kamar da suke kiransa, shekara ta 2025. Muna majuna lale marhabin a wannan katafaren masallaci da ake bautawa Allah, da ake ambaton Allah, da ake neman lahiran Allah, da ake neman tsira daga wutar Allah. To Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya, ya samu cikin bayinsa nagartattu waɗanda ya yarda da su, waɗanda ran da suka koma zuwa gare shi zai ce da su inna hadha kana lakum jaza'a wa kana sa'yukum mashkura. Yace kai ma dalla da ku. Ƴan uwa musamman matasa da na ganku da yawa a wannan wuri, musamman zan fara jan hankalinku kafin mu je zuwa ga fassara waɗannan ayoyi guda uku, aya 151 da 2 da 3. Karatun anan za a yi a cikin sura ta 6, Suratul An'am. Matashi wato wata rayuwa ce tsakanin rauni guda biyu. Rayuwar matashi rayuwa ce tsakanin aji biyu na rauni, raunin yaranta da jarirantaka da kuma raunin tsufa. Nan ne ake samo wanda ake cewa matashi. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha huwal alimul qadir. A cikin sura ta 30. Allah shine ya halitto ku daga rauni, daga raunin farko kenan. Lokacin da kake tsarto mani a cikin mahaifiya, ka haɓaka, ka zamanto jini, ka zama tsokan nama, ka zama ƙashi tukun nama, fakasawna al'izama lahma thumma anshan akhar, sana aka samar da kai mutum na musamman. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Daga nan ka zo wannan duniyar. To kaga rauni na farko kenan na yaranta. To can kuma sai a rage ka. Wa man nu'ammiru fil khalq afala yaqilun. Wanda muka bashi tsawar za mu ci gaba da rage shi. To matashi na tsakanin waɗannan bracket guda biyu ne, baina da'fi tufula wa baina da'fi shaykhukha. Nan ne matashi ke tasowa. To matashi rayuwar shi kuma tana da tsada, saboda kayan halittansa cikakku ne, ba su fara rauni ba lokacin. Sha'awar tana da ƙarfi, zai iya zurawa da gudu daga nan, wace unguwa ce wannan, kawo ya tafi har fage, bai damu saboda me? Yana da ƙuruciya. Shi yasa ko aikin haji ne, tasowa daga filin Arfa ɗin nan, kaga an yi tattaki zuwa Muzdalifa kilomita wajen 8, da yawa matasa ba su san ma ana yi ba. Akwai ƙarfi. Tsofaffi ko sai an dan tagaza saboda ƙarfin ya tafi. To wannan lokaci na ƙuruciya kar kai wasa da shi, kar ki wasa da shi. In ka ga tsohon banza to dama can yaron banza ne. Wallahi kuwa in ka ga tsohon banza, bincika da kyau, yaron banza ne, bai mutunta ƙuruciyar shi ba, kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Kana da ƙuruciya baka da aiki sai shan ƙwaya, Sai riƙe wuƙa kana tar mutane ka karɓi waya, tar da kai wallahi. Sai bin mata, in an je karatun boko sai sata jarabawa ka kasa karatu, sai rawa kai ne DJ. Wace rayuwa ce wannan? Ga arna sun samu gaba, har Kano mu su shigo su yi mana cin mutunci. Za ki bar labari wasu arna a nan cikin wasu unguwannin Kano, wai suka samu wani mutum mai ɗan taɓin hankali suka yi masa shegen duka, haka ba labari ya zo mai, suka halaka shi. To a gidanmu kenan, a wannan yankin naku ne suka dinga sace 'ya'yanmu suna kai su ainihin Onitsha. Wace al'umma ce wannan? Kai a nasu yankin baka isa ka wataya ba, amma da rikici ya taso sai ga matasa sun bi mutane ɗo. Wasu 'yan siyasa marasa kishi, marasa mutunci, su ringa amfani da ƙuruce ku saboda mulkinsu ne kawai a gabansu su. Kar su yi wasa da ku. Ba ruwanku da siyasar wani, in dai zai kai ku ne ya baro ku. Duk yawanci bukatarsu mulki ne kawai a gabansu, da yawa daga cikinsu. To ya kamata kan mage waye, ba ruwanmu da wata siyasa, ka je ka yi ta siyasa ka, amma ka sani ƙarshe za a ci amfanin gangane a yadda kaure ɗin. Kujera ba a buƙata ki lokacin zama, to kusan kishin kanku. Ku tashi ku yi karatu, ku mutunta wannan lokaci da Allah ya ba ku na ƙuruciya. A cikin hadisin Al-Hakim cikin Mustadrak, hadisin Ibn Abbas, hadisi kuma tabbatacce, annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, maza maza ka ci ribar abu biyar kafin biyar. Abu na farko da ya fara faɗa ya ce shababaka qabla haramik, ka ci ribar ƙuruciya kafin tsufa. Wata ran idan kana yaro ce da kai tsoho ne, wata ran ka ci amfanin wannan ƙuruciyar. Maza ka sa ƙur'ani gaba, ka iya shi, ka haddace shi, ka zama ɗan gari cikin shi, ka koyi sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka koyi Arabiya, ka yi ta kamar ɗan Madina, ka koyi almasail alfiqhiyya, ka karanta usul, ka sarraban gado ta yanda ba mai iya layance maka a duniyar qala Allahu qala Rasul. Bokon ma ka san shi, ka ƙware a ciki. Ba zamanin ka tsaya kana surutu ba ne, ka zauna a kofan gida majalisi a dinga yi da mutane, na ga wani ya canza mota, na ga yana wani kauri kauri, na ga yana wani bushe bushewa. Ina ranka da bushe bushewan shi? Ga bushewa tare da kai idan baka bi Allah ba kuwa. Saboda matasan mu ku kiyaye. Haka ma 'yan matan. Ɗazu na je wata makaranta ɗazun misali, abin da na gani mala abu ya burge ni. Sun sa ni na shiga cikin wato yanayi mai matuƙar sosa zuciya. Yara 'yan mata malam suna tilawar Ƙur'ani da mazansu misali. Saboda kuma da hankali. Al'ilmu khairun lil fata afdalu kulli al'amri man nala ilman nafi'an nala jami'al khairi. Kar ku bari ku yi wasa da ƙuruciyarku. In ka ga tsohon banza, bincika yaron banza ne. Saboda Ubangiji baya tozarta ladan man ahsana amala. Wanda ya da kyau zai ga da kyau, wanda ya mara kyau zai ga mara kyau. Lokacinka rayuwarka, ƙuruciyarka jarinka, tattalinka arzikinka, almubazzarancinka. Ka mai da hankali da kyau. Amma darasinmu mun ɗauko ne daga alwasaya al'ashir, kuma an ɗauko ne daga suratul An'am, sura mai lamba 6 daidai, tun daga aya ta 151 da 2 da 3, nan ne karatun zai karkare. Ku bani wani Alaramma ya jamin ayoyin in je su tukun. Ku kawo shi. To, ta'al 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 ta'al. Ta so mana. Kana tsoro ko? La hawla wala quwwata. Ina alaran mu'min? A yan nan nake so tukun ku fara. Sai in kun nuna min kun kasa, to ina da so son kawo su. Yawwa. A zo gidan ku a fi kurawa kenan.
A ina ruwanka? Na'am? Ba komai. Eh. Ba shi speaker ya ji kowa ya karanta. Ai abu ne wanda ke ƙara zaburarwa. Matasan unguwan su san ga matashi dan uwansu bai wasa da Qur'ani ba. Ai makasudin kenan. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Na'am.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
La la'allakum taqilun.
لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Insha Allah.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. لا نكلف نفسا إلا وسعها. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Barakallahu fikum. To kaga an ci amfanin ƙuruciya ko? Saƙo ne fa? Saƙo ne sosai. It's a message sent to you don ku san ba a wasa da wannan lokaci. Kaga da misali ya bai ba Ƙur'ani lokacin shi ba, ai da ba zai same shi ba. To dan Allah ba mu ce kada ka yi nishaɗi na halal ba, Allah ba mai hana ka wannan. Amma kar ka bari mafi alkhairin abu ya zama ba shi da lokaci a naka lokacin, sai abu ƙasƙantacce. To Allah ya ƙara maka albarka, ya ƙara muku gaba ɗaya, ya ƙara mana gaba ɗaya. Abdullahi ɗan Mas'ud ibn Ummi Abdin, kamar yadda Tirmidhi ya rawaito da Ibn Majah da Sunan, hatta ma Al-Hakim, yake cewa duk wanda yake so ya san wasiyoyin da Annabi ya bar duniya a kai, ya karanta waɗannan. Yana kana son ka san wasiyoyi guda 10 da manzala sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a kansu yana ta karantar da su? Eh, muna so. To waɗannan su ne alwasayal ashr. Alwasayal ashr. Bari in ɗan yi tafri'i. Waɗanda suke kiransu da turanci wa Ten Commandment, to kuskure ne. Commandment na kiristoci ne, mu kar ka kira shi da suna Ten Commandments, ba su ba ne, nasu ne daban. An gane ko? In ma kana sai dai ka ce 10 pieces of admonition, amma kar ka ce commandment. Kalmar commandment kalma ce kanasiya daga church. Nasu nasu ne, namu namu ne. Muna son komai mu tsira abin da yake namu. Admonition guda 10 in sai ka yi turanci, wanda ba dole ba ne ma misali. Qul, aya ta 151 kenan.
Qul, gaya musu ya Rasulullah, ta'alau, yalla ku zo. Shin su wane ne aka kirawo ne? Qul, ce ne da su, ta'alau, ku taho. Wai suwa aka ce ku taho ne? Muna ciki? Muna ciki? Ha, kana lokacin da aya ta sauko ne? To ya kasance kana ciki? Sai mu ci a muna ciki muna gaba ɗaya. Tunda ai al'ibratu bi umumil lafz la bi khususis sabab. Ko da aya ta sauko bisa wata munasaba ta wancan lokacin, saƙon bai taƙaita da lokacin ba. In ba haka ba sai ka ce wani aya ta ana nufin kafiran farko ne, ina kafiran yau kuma misali? Ai shi saƙon ƙur'ani saƙo ne gamamme, baya tsayawa. Araftum? Da haka yani qul, gaya musu, ta'alau, ku zo. Amma sahabbai tukun ake nufi da su asalatan, ta fuskar asali. Mu ma mun shigo taba'an, amma min haythul asalatu inna sahabata humul ma'aniyun bi hadha nida, thumma nahnu taba'a. Mu kawai raba danni ne, in ji Bahaushe. Kuma ai lokaci ƙur'ani yakan kira maza, amma mace ta ji da ita ma ake yi. Duk inda ka ji ya ayyuhal ladhina amanu, da suwa, maza ko mata ake nufi a zahirin ayar? A zahirin ayar, ya ayyuhal ladhina amanu, sai ka ce banda mata? Inda mace a ce ya ayyatuhal lati amanna, ai ba sai kai wannan ƙauyancin ba. Ai Qur'ani balighi ne kawai. Akwai taglibul jins. In an ambaci ainihin namiji, mace automatikiyan, automatically ta shigo ciki. Wannan shine misali. Qul, gaya musu, ta'alau, ya ku mu'mine ku zo, atlu. Wannan shine jawabin shart. Asali atlu ne, fa huzifatil waw lidilala ala aljazmiyya, lianna waqa jawaban litalab, dole zamanto majzum. Ta'alu, ku zo, atlu, ko ka ce ainihin muta'alliqun ne bilami ta'lil li atlu kenan. Taujihi ne na hawi. Ku zo na karanta muku ma harrama rabbukum alaikum. Ka ji fa, ku zo ku ji abin da ma ɗin nan ko dai mausuliya ce ko masdariya. Ai atlu allazi harrama alaikum, kaga ism mausul kenan. Ko masdariya, atlu alaikumul Muharram. Ku zo na karanta muku abin da Ubangijinku, ma'ana ba ni ba ne fa, Allah ne da kanshi ya haramta muku. Shi kuma haram shine duk abin da in aka yi shi to mutum ya cancanci a mai azaba. Kullu shay'in naha shari' an irtikabihi nahyan jaziman haythu anna man irtakabahu yastahiqqu al-iqab wa qad yafu Allahu an. Wannan shine ta'arifin haram. Haram abin da in aka aikata shi to me ya cancanci, karkace dole a mai azaba, a kila Allah zai mai afwa ai. In taba taba Allahu alai. Allahumma ja'alna min at-ta'ibin. Kuma haramun na daga cikin al-ahkamu shar'iyya guda biyar. Ko dai kana wani abu ne wajibi, ko dai mustahabbi ne in ka so ka ce sunna, ko wani abun haramun ne, ko mubahi ne an halatta, ko kuma ka ce ja'izi ne, duk ɗaya ne. To ku zo na karanta muku abin da Ubangiji ya haramta muku. Na farko, Allah tushriku bihi shay'a. Babbar magana. Kar ku yi shirka. Wannan ba ƙaramar wasiya ba ce. Shayi haɗaɗɗe da ya ji bombita mai kauri da Pronto da Ovaltine, sai aka nemo kwalbar kananzir na fitsari aka zuba mai.
Yaya? Ya tashi daga aiki. Wannan misali ne mako ɗan kaɗan. To wallahi haka shirka take ma kowane aiki. In har ka fahimci wannan misali, shayin ba zai shawo ba, to shirka ta fi lalata aiki sama da yanda wannan fitsarin ya lalata aiki, ya lalata shayi. Kyashe mu da shirka. Kuma abun tsoron wanda ya shirka ya mutu ɗan wuta ne, ba shi ba aljanna. Kuma jahannama ka san bala'i ce. Can tafiya a hadisi asari tabbatacce, annabi na zaune a Madina sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ji yadda shi ƙara tundum, kuma sahabbai suka ji. Sai ce kun san ƙarar menene? Dutse ne aka yi wurgi da shi a jahannama shekaru 70 da suka wuce, bai kai ƙasa ba sai yau. La ilaha illallah. Jahannam. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha la yadhuquna fiha bardan. Malan, shirka ita ce adireshin farko na shiga jahannam. Mutum ya mutu yana yi. Zai ce Allah tushriku bihi shay'an. A hirkai shirka. Shirka kuma tana bin jiki yanda kasan tururuwa, baka dama tururuwa ai baka ce, tururuwa baka akan bakin dare mai duhu akan bakin dutse, ɓuyar ta kai ɓuyar. To haka shirka take yawa a jikin al'umma. Ina ta samu ta kai maka hari. Shedan, inji Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, yana da tarko guda bakwai da yake yakan mutum. Tarko na farko shirka, ko shirkar ibada, ko shirkar mahabba, kowane irin shirka ne. Sun kasa shi gida biyu, akwai al'akbar da al'asghar. Shirka shirka ne. Sai ka waye gari mutum zai faɗi sai kira sunan wani ko shehi ko wani nashi misali. To kai kana kiran kanka Ahlus sunna, shirka sai ta zo maka baka sani ba. Sai ka ce ai likitan nan ba dun ya ƙware ba wajen fiɗa da yawa matata za ta mutu. Waye likita? Waye ba shi ilimin likitancin? Waye ba shi ƙwarewar? Waye ba shi fasahar? Ce za ka ba wani godiya ka bar Allah? Bi'sal zalimina badala. Tir da irin wannan musanyi na azzalumi. Na baku misali ne kawai. Mutum ya su kwano mota ya zo gangara ya shafa burki ya ji babu. Na'am, wa zai kira? To amma a zamanin yau akwai waɗanda a cikin tsanani suna shirka, a cikin sauƙi suna shirka. Shine Imamu da'awa Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya ji kanshi, yake cewa mushrikan farko fa idza rakibu fulki da'aw Allah din. Kafiran farko idan suka shiga jirgi suka ga iska ta taso su halaka, da'aw Allah mukhlisin lahu din, falamma ja'al bar idahum yushrikun. Lokacin da suka ga ainihin bala'i sai su roki Allah, ya Allah ka taimake mu. Da zaran ya cece su zuwa ga albarri idahum yushrikun liyakfuru bima atana tamattu fa alam. A cikin sura mai lamba 29 al-Ankabut. Kafiran farko idan suna cikin wahala suna kiran suna Allah, in suka zo cikin sauƙi sai su shirka. Amma akwai waɗanda a cikin wahalan ma shirka suke yi. Ga mutum yana ya mahadi ka cece, kamar yadda aka ɗauko wani shugaban wata ƙasa cikin ƙasashen 'yan shi'a, yanda aka ɗauko da jirgi ya kada shi, sai aka ɗauko sauti yana ya mahadi. In ya tabbata sautin shi ne, in ya tabbata, sai dai biri ya kama da mutum, ko mutum ya je yana roƙon ainihin wani shehi a kabari alƙuburiyun. Ƙwarai da gaske, a ce wani waliyi ne, to wani waliyi ne sai kuma me? To kai ba waliyi ba ne kai ba?
Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kai baka cikin alladhina amanu? Kai baka cikin wa kanu yattaqun? Sai maka wata cuwa-cuwa kuma? Ya akhil karim, duk muna fata mu kasance waliye ne. To Allah tushriku bi shay'a, ɗaya kenan, wa bil walidaini ihsana. To haji wasiya ta biyu, aya ta nawa? 151. Sura ta nawa? Ta 6. Ku ji da kyau wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyaye ku kyautata musu. To su wane ne iyaye? Kafin a ce mutum uba ne gare ka ko uwa ce gare ka, sai aure tabbatacce amintacce ya gitta. Mu ba mu san da haihuwa ba in ba hada da aure ba. Shi yasa ake shari'a take kare abu guda biyar: kare rai, kare hankali, kare dukiya, kare addini, kare tsatso. A shahid tsatso. Dole ne ka san salsalarka. Ni dan wani jikan wani ne, kai ma haka. Kar ka yi wasa da wannan salsala din. To sai idan misali aure aka yi, kuma auren nan wanda sunna ta yadda da shi. Kaga auren shigari ko an yi, in an kwanta zina aka yi. Ya wallah. Auren almuhallilu wal muhallala lahu, shi ma shine auren kashe wuta. In an zauna to ba kwanciyar aure ake wani abu da ba ake. Kun fahimce ni ko? Da sauransu. Ko wani abu da ke faruwa yanzu, wai an maida addini wasa, sai ga yaro haɗu da yarinya, ce ke zo mu ɗaura aure. Suna fada iyaye wai. Sai ta je gida ta da wani ƙato ƙototo da shi, wai ai mijinta nan na misali. Uba bai sani ba. Ina tsari na da kila ka ce to ayan ba da sadaki, to ina kake da kuma al'adar urfiya? Muna da al'ada mai kyau ana aiki da ita. Saboda haka iyaye kenan ya zamanto sun aure aka ɗaura, ga sadaki, ga shaidu, ga waliyi ko wakili, ga kuma siga. Shikenan wani da wance mata da mijin, duniya ta sani. Shi yasa shari'a ta hana zinace-zinace, kamar da na gaya muku abu alkuliyatul khams, kare tsatso. To waɗannan su ake cewa iyaye. To Allah ta'ala ce wa bil walidaini ihsanan. To me yasa ce ihsanan? Sai ma abota tafsiri misali a Dr. Samir yake cewa ai saboda ihsanin da za ka yi musu ai wani abu ne da aka ɗora kan wani abu na musamman tuko. Sai ka yi itirafi na yadda ku ne ta hanyar ku na zo duniyan nan, sai ka ba su wannan kujerar. Ihsanin ka zai zo ne bayan wannan ya sa tabbata tukun. Sannan kuma ɗa'ad da za ka yi musu dole ne a kowane irin fili in ba sabon Allah ba ne. Ihsani ai ƙari ne kan wancan ai, amma Allah ya nakkara ihsanin a nuna maka kowane irin fage na ihsani kai musu. Koyan koloma za ka sa musu a baka, ka ce mama ba wai don kin tsufa ba, ni ina so in kamanta wani hali na kirki, ki haƙura in yanko loma in sa a bakinki. Mahaifi a matsayinka na matashi ka ce baba kayanka na wanki duk barin tattaro in je in wanke maka. Ihsan. Samari ka kasa gida 10 nawa suke irin wannan yau. Da matsala ko? To ko mu aje ta ne, kuna jin muryata? To kuna ji yanzu? To ma yi kuka da wannan tsatsatsatsin tana cracking, ya za a yi tana a ci gaba? Ko dai in kawo ta nan ne ko in sake? In kawo ta nan? Ba matsala ko? To To yan uwa, ina na tsaya? Na'am? Yawwa, ina haka ne in tabbatar da ana bin karatun ko dai kawai an zare ido ne kawai misali. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fina wa fikum. Ina ba da misali ne, misali babar wanke ma kaya. Kama tsara ma kanka a wata za ka yi wa mahaifi wanki sau nawa. Ba lallai sai ka yi ba, in ba ka da hali ka ba da kuɗi. Kai mai wanki na yi da kai duk wata ka kwashe kayan baba ka wanke. Ko ba na nan zan yi waya, ka je ka wanke. A yi masa skola, a yi komai ka kawo mai. Zai yi farin ciki ko bakin ciki? Ke yarinya budurwa a gida, ya kamata ki ce mama girki na ɗauke miki muddin ina gidan nan, ai kin haife ni. Kin kai ni makaranta, kin koya min, ya kamata ki ga wato ɗalibar ki ta koyi girkin, zan kawo kin ne kuskure mama ki gyara min. Farko kaga ihsani ne gare ta, kuma ihsani ne a hanyar ta na zuwa gidan miji. Ko ba haka ba ne? Dan gidan wani za a kai ta misali, in ta zo maka bata iya girki ba, tuwo ɗanya ɗanya, haka sai rigima. To ashe kenan muhimmin abu ne misali. Duk abin da yake ihsani. Har wani ya ce ma in za ka sha ruwan sanyi ya sanya maka maƙogoro, iyayenka na kusa, to ka kai musu. Ka kai musu wannan ruwa ɗin. Tarihin magabata na nan da yawa akan irin wannan. Mis'ar ibn Kidam daga cikin manya-manya malaman hadisi. Mis'ar ibn Kidam. Sa'annin su irin su Imam Shu'ba ne da sauran Ibn al-Hajjaj. Muhaddith kabir. Mutumin Iraq ne. To yana da uwa. Ya Mis'ar, ce ya umma, ana bi janibik, ai gane ai. ‘Ya'yan shi na buƙatar cin abinci, ce kai ku tsaya tukun. Ummi bi hajatin ilayya wa ana lakum abu latum bi hajatin ilayya mithla hajatiha ilayya. Sai je wurinta. Ya ce barin jin kawo miki ruwan. Malam kafin ya dawo bacci ya ɗauke ta bayan lishiya ne. Wallahi bai bar wurin ba. Ya riƙe ruwan a tsaye. Yana gudun ya tayar da ita ya katse mata baccin da take ciki. Ya yi rashin ɗa'a a fahimtar shi. To kuma yana jin bacci haka zai yiwu. To inda Allah ya taimake cikin dare ta ji dai motsi ta farka ta ce man huna? Ya ce ibnuki Mis'ar ya umma. Ta ce Mis'ar alam tanam, kai bacci ba? Mama ina zan yi bacci, ruwa ya kamata in baki ki sha, na iska kina bacci, ba zan iya tare ke daga bacci ba. Da biki farka ba sa'adhallu waqifan ila buzughil fajr. To sai ga suna da wata rayuwa ba irin tamu. Ka ɗauki misali, ɗazu na ba da wannan misalin a gun a wata makaranta, misali kawai zan bayar. Ka ɗauki misali al'imamu Hamza cikin a'immatul qira'a, cikin al-qurra'us sab'a. Hamza ibn Habib az-Zayyat, wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in, imaman saburan lil Qur'ani murattila, wanda Khalaf da Khalaf suka da gare shi ko? To an ce Hamza mutum ne mai tsintseni matuƙa gaya. Da aka shaɗi bai yabe shi, ya ce ma azkahu min mutawarri'in imaman sabura lil qur'ani murattila. In ya karantar da almajirai ƙur'ani, in kishi ya dame shi baya dace kai ba na ruwa in sha, yana ganin kamar ƙur'anin da ya karantar to an biya shi ladan karantar ta hanyar shan ruwan almajirin shi. Irin wannan tsintseni har ina ka. Shi yasa ya ce Ma azka min mutawarri'in. Irin halin to haka Mis'ar ibn Kidam, mun ku ɗauki misali biyu kawai na irin yanayin su misali. Allah ka samu kamanta hali irin nasu. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuhal kiram falah. Wa bil walidaini ihsana. Wasiya ta nawa kenan? Barin jefa muku tambaya. Mutum ne ɗalibi matashi ya fara aikin gwamnati. Albashi shi na farko da ya ɗauka sai baban shi ya ce, ka tattaro duk kuɗin nan ka bani, ina da buƙata. Ya bashi ko ya hana shi? To tsakaninmu da Allah a zamanin yau akwai irin wannan ɗa'ar a yau? A ba za a rasa ba, na Allah ba sa ƙarewa. Amma sai ka tona fa? Wallahi sai ka tona. Ba ma sai ka yi zanzara. Kun san zanzara ko? Irin na kaza. Wa kanu aqalla min al-qalili. Na ba ku misali ne kawai. Ba kuma yana cewa duk abin da iyaye suka ce ka yi zaka ba ne. Wa in jahadaka ala an tushrika bima fala tuti'huma. Ai da wannan ko misali ai. Kai kar ka aje gemu, baka da kunya, kaga na aje, kaga nan ba za a bi shi ba. Ke kin ji kina wani rufe jiki hijabi. A to ya kuke so dokar Ubangiji ne misali. Ba wannan ake nufi ba. Akwai gonar Allah da yake ba a cross, ba za a ƙetare ba. Wa bil walidaini, shin koyawa mahaifi al-azkar in bai iya ba ihsan ne? Ihsan? Mahaifinka? Ka koya mai karatu? Ka koya mahaifi Fatiha in bai iya ba ihsan ne? Mahaifi? Ka koya mai? Jamil. Mahaifiya ka koya mata adabu sunna. To amma ya za ka koya musu? Madalla. Kamar ka ce me? Sai ka ji dattijo bai iya karanta Fatiha ba. Kai ka iya. Kuma ka san sallah ba ta wuce an ba Fatiha. Ko mahaifinka ne. Kuma ko an fasa kuma alaikum nara. Wa anzir ashirataka laqrabina tana aiki a kan misali. Yaya zaka yi? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum bil ahsan inna rabbaka al-masir wa ala bil muttaqin. Can ƙarshen suratu an-nahl. Sai ka ce baba, ko mu zo zan karanta Fatiha ka saurari karatuna ka gyara min. Ka san dai bai iya ba. To ba mun sai da hikima. Ka ce baba baka iya ba zan gyara maka, kai rashin da'a. Kuma Allah bai iya ba, amma hanyar da ka biyo bata dace ba. Ai komai akwai buƙatar hikima ai. Ko ai na sha buga muku misali ɗaliban da kuka sani. Yanzu kana da aboki baban shi ya mutu, sai ka ce ashe ubanka ya mutu, Allah ya ji kanshi. To ba uban shi ba ne? Ko bai mutum ba ne? Amma haka kamata ka faɗa? Wa qulu lin-nasi, ashe ubanka ya mutu. Amma inda zaka ce ashe baba lokaci yayi, dan Allah wanne fi daɗi? To ashe kenan a nan shi wannan dattijo naka da zaka masa ihsani, sai dai ka ce baba zan zo in karanta Fatiha tunda kai ka sani makaranta, ka fi ni sanin wannan. Ƙila ya ce a'a, ƙila dai ka ji ina kurakurai ne, to wallahi ai ka kyauta, bari in karanta ka je. Malam ba abin bai zo cikin daɗi ba? In ka tinkara ta hanyar faɗa fa. Madalla, hikima, hikima. Ko ke ce mamanki ta yi girki, mahaifinki ya dinga faɗa, mamanki ta tsoga mai gishiri ba ta iya girki ba kaza kaza kaza, sai ki ce mama ki huta barin taya ki. Ya fi ki ce ba mama ina jin gaskiya kin bata ba bare biki iya ba, ki kauce, ka kauce. Malam dole hikima dole ne.
Mama, bari in taya ki, ai bai kamata ma ki dinga wahala ba misali. Duk yana cikin ɓangaren wabil walidaini ihsana. Wasiya ta uku: wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyakum. Ku bani ɗayar. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Sura mai lamba 17, amma wannan sura mai lamba 6 kenan. Karo kashe ƴaƴanku min imlaqin, warshin an Asim la an Nafi. Karo kashe ƴaƴanku min, malamai suka ce min a nan ta'liliya ne, ai li imlaqin kenan. Min takan zo a Arabiya a ma'anoni daban-daban. Akwai min ta'liliya, akwai min bayaniya, akwai min tab'idiyya, akwai min yani ibtida'iyya, akwai min asliya. Hadha khubzun min sha'ir, okay, daga asalin alkama ne kenan. Min a nan tana maganar origin ne, asliya kenan. Hadha alwaladu min hadha ar-rajul al-ajuz, wace irin min ce? Asaliya ce. Zai iya zamanto bayaniya. Wa min ahli alkitabi man in ta'miq yu'addihi ilayk, min wace iri ce? Tab'idiyya. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa lil mu'min, min wace iri ce? Bayaniya, tafsiriya. Kharajtu min almasjidi ila albayti, min a nan ibtida'iyya ce, dan ta gaya maka ina ne abin da sauransu misali. Sadaka min imlaqin, saboda talauci shine imlaq. To kaga wasiya ta uku kenan, wala taqtulu auladakum min imlaqin, saboda talauci. Sai Allah ce nahnu narzuqukum antum wa muke azurta ku, ku iyayen da su ƴaƴan. Amma cikin al-Isra ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kashe su babban kuskure ne. To me ma'anar wannan ayar? Shin wannan aya tana da aiwatuwa a zamanin yau? Ƙwarai da gaske. Su a zamanin jahiliya suna kashe 'ya'ya, musamman mata. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbi menene qutilat. To suna kashe 'ya'ya mata a wannan lokacin. Bai ce wala taqtulu banatikum ba, a auladikum, saboda alwaladu mace ta shigo ciki. Ƙwarai kuwa, waladu ba mace ta shigo. Kudu za ka je malamin islamiyya yana cewa waladun waladanun auladu, yara kaza kaza kaza, bintun bintani banatu. Eh, kaga idan waladu da bintu suka zo wuri guda, to sai ka ba ɗa namiji waladu, bintu mace. Amma in dai waladu ta zo in the absence of bintu, to waladu mace ta shigo. Ah, yusikum law fi auladikum, kana nufin banda yaya mata kenan? Auladi ya ce misali. Lafzul walad yashmal shamil. Afahimtum? Da haka yani a nan sai Allah ce karo kashe ƴaƴanku dan talauci, mu za mu azurta ku da su. Da haka malaman da suka ga wannan zamani suka ce hatta family planning ya shigo. Kwarai kuwa, haka wanda suke cewa yawan haihuwa na kawo ƙarancin abinci, kamar yadda ainihin masanin nan na tattalin arziki Robert Malthus, mutumin Ingila, ya faɗa a cikin rubutunsa mai suna The Malthusian Theory, an nazariya al-Malthusiyya, cewa wai ƙasa na samar da abinci, Allahu akbar, kamar ka ce huɗu a tara da huɗu ne, amma ana yawan haihuwa a matsayin huɗu sau huɗu. Da huɗu a tara da huɗu da huɗu sau huɗu, wanne fi yawa? Da a baka naira 40 a tara da 40 da a baka 40 sau 40, wanne fi yawa? Hai, ƙwarai kuwa. To shi yake kira wai geometric progression.
Shi kuma wancan arithmetic progression. Turancin banza malam. Kai ka halicci ɗan adam, kai da ko kuda baka halitta ba? Lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Kuda ko biffike, amma kun zo kuna wani kirinki da karambani da kwankwani. Wai yawan haihuwa na kawo ƙarancin abinci, kai ke ba da abincin, Mr. Malthus? To abin bakin ciki sai ka iske musulmi da yawa ɗu yu bu suna bin su. Ai kaffa kaffa a shiga cikin harkar, a musuluntar da harkar, amma kuma ka riƙe addininka, kar ka saki, domin shine lasisin ka zuwa ga lahirarka. Allah ka tsare mana imanin. Saboda haka masu family planning, wanda abin ya yaɗu yau, implanting, a sa a nan kafaɗa ko a yi allura. To amma akwai abin lura inda akan wannan zan yi lecture, san feɗe muku biri har jela gwargwadon hali, da bambanci tsakanin ainihin FP, family planning, da kuma abin da suke kira ainihin CS, child spacing, good, da kuma ainihin abin da suke kira BC, birth control. Kalmomi ne mutadakhila, mutashabika, muta'azira, kuma kowace ka baje ta a fifi, kai mata filla filla. Mun wannan lecture a Muslim Hospital a Zaria, inda aka tara masana suka ƙarce kun kare, to ku ji abin da musulunci ya faɗa. Muka ɗauko fatuwan Allamatu bin Usaimin akan maganar daki daki. To da haka wanda misali ya je ya ce aini ke in muka yi aure duka duka 'ya'ya huɗu kawai za mu haifa. To a inda matsalar take, kuna iya zuwa ku juyar da mahaifar, kuma kashe ƙwayan halitta na haihuwar, kuma kun samu 'ya'ya hudun, kun dakatar da komai, ku duk Allah ya kashe 'ya'ya hudun kuma ya za a yi? Kaga ai kamar misali wannan yaron ne Dwayne Bright na America, Dwayne, ɗa namiji aka haife shi yaron fiye da shekaru 30, sai je canza ƙwayar halittar shi, aka yi masa wato surgical operation, ya zama mace. Wallahi malam yana nan har shekaru kusan 30, sai ya ɗauki miro sai ce, "What? Ni gaskiya na ƙi jinin kuma wannan halittar, ina son in koma namiji abi." Suka ce da shi, "Is too late, ka makara, saboda testosterone ɗinka ya riga ya canza, ƙwayan halitta sun rikice, haka za ka haƙura dai ka mutu kana mace." Son zuciya. So kaga ɗan adam yana da kirinki da Allah ya yi mu. Yanzu kowannen kunan ya ci abinci yau, na yi imani, ko da sau ɗaya ne kuwa. Ruwa dai ka sha, ni ma zan sha insha Allah. Gome nake cewa, to yanzu kana nufin duk waɗannan abin da Allah halitta Allah bai san da su ba ne? Ka zo kana maganan mutane sun yawa. A'a, suna da ajanda ne, mutane sun yawa, a bar musu duniya su ci duniyarsu da tsinke kawai, a kawar da duk wanda yake ba su ba. Wannan shine abin da ya fito cikin dirasa da suka wallafa mai suna Global 2000, domin karanta dirasa da misali. Saboda haka ashe wannan aya, wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum, tana da a zamanin yau in ka kalli wannan janibi din. Kuna fahimta ta dai? Wasiya ta nawa kenan? To amma kuma kar ka fahimce mu mu dinga sakin su a titi suna barace barace, dan irin wannan ne suke fakewa da shi. To yana amfana haihuwar ku? Abin da suke faɗa kenan. Har suna cewa a daina ma aure. To mu daina aure sau za mu daina aure a takaita. To masu dukiyar da waɗanda suke da abin hannu, ku dinga auren 'yan matan mana, ku aure su mana. Ka kuma ka ce kai mace ɗaya kawai za ka yi, ba kai koyi da Annabi Muhammad ba. Talakan da ya ce zai auri huɗu, kai ke ba shi ci da sha? Ba yake ba shi ba, bai kuma ce ka ba shi ba. Don me za ka dinga wani makosani a kai? Arewa ta tashi ta gyara kanta da kanta. Wallahi al'azim, mu tashi mu gyara kanmu da kanmu. In ba ka ba, waɗannan yara masu bara har zuwa ake ɗaɗɗauke su a kai su wani addini na daban.
Akwai wanda ya musulunta ya zo gabana ya ce, to malam, ina son gaya maka, ni dai kaga na musulunta. Ya faɗi garin da ya fito kusa da Jos. Ya ce akwai faston da ya kwashe 'ya'yan nan sun fi guda 20 a hannun shanzu, masu bara ne, ya kai su ya ɓoye su, yana ba su abin duk ya mai da su kiristoci. Arewa tana bacci sosai, sai rigingimu tsakaninmu. Ga musiba, wani irin rayuwa muke yi. An ce tsari na federaliya, kowa ya san yankin shi, ya san ciwon kanshi. Mu ne ba mu san ciwon kanmu ba. Allah ka gyara halinmu, ka hayya mana tsari nagartacce, mu san ciwon kanmu ya rabbal alamin. Wala taqtulu auladakum nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sai ce me? Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha. Wasiya ta nawa? Wasiya ta nawa? Kada ku kusanci alfawahisha. Alfawahish jam'in fahisha. Suka ce kullu ma fahusha min al-ithm. Amma kalmar alfasha yawanci an fi sakinta akan zina da duk abin da ya shafi jima'i ta mummunar hanya. Allah ka kiyashe mu. In ba haka ba, shan giya alfasha ce, ƙarya ma alfasha ce, alfasha ta fili da ɓoye. Wasu shigar da hatta girman kai alfasha ne na ɓoye, munafinci alfasha ne a ɓoye. To wasiya ta gaba kenan, kada ku kusanci alfasha na fili da ɓoye. Wasiya nawa kenan? Wala taqtulun nafs al haqq, wala taqtulun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Guda nawa kenan? Kada ku kashe rai, rai mai tsarki da Allah ce kar a kashe in ba da gaskiya ba ne. Ba a taɓa ran mutum sai da ɗayan dalili uku: wanda ya kashe a kashe, wanda ya ridda ya bar musulunci in bai tuba ba, da kuma mazinaci bayan al-ihsan, ya samu katangantuwa sannan aikata wani aiki. Saboda Allah ce kar ku kashe rai sai da dalili mai ƙarfi. Sai ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Haka dai Allah ke karantar da ku da fata za ku yi hankali. Ku duba wasiya guda nawa? Ku gaya min biyar ɗin kafin mu ɗora. Wasiya ta farko, wasiya ta biyu, wasiya ta uku. Madalla, saboda tsoron talauci ko? Amma menene bambancin min imlaqin da khashyata imlaqin? Min imlaqin talaucin gashi nan ana cikin caɓe-caɓe, Allah kare mu. Shi ko wancan ana tsoron talaucin, khashiya. Bambancin kenan. Wasiya ta biyar ta ce me? To waɗanda a ta huɗu kenan nan. Ta biyar fa kisa. Wallahi duk wanda ya dalilin mutuwar wani ya ɗauko ma kanshi bala'i, musamman ka kashe mumini. A fatawar Ibn Abbas, mai kisan mumini ba shi ba aljanna. Dalilin shi kuma aya ta 99 cikin suratu An-Nisa. To kisan kan nan wani iri ne? Wasu suka ce hatta duk wanda zai sihiri ya raba mutum da hankalin shi, ya haukata shi, wani nau'i na kisan kai ne, ya zama shi da amfani kuma kenan, to ka kashe shi. Sun shigar da wannan. To amma akwai, na sha ba da wannan misali, wata mace mai jiki ce, tana da ɗanta da take shayar da shi nono. Ta rungume ɗanta yana shan nono, bacci ya ɗauke ta, malam sai ta danne ɗan, ya ta kururuwa bacci har sai da ya mutu. Jariri ne. Saboda katsewar numfashi da ta farka ta shiga shi ya tafi. Ta fahimci ita ce dalili, sai kururuwa. Shin ta yi kisan kai? Ta yi kisan kai? Za a kashe ta? A, ai ta yi kisan kai. Nan sai ka yi amfani da ƙa'ida ta usul, suka ce idra'ul hududa bishubuhat. Ina haddi a taka ma haddi birki in akwai shubha, akwai shubha ana yi misali.
To irin wannan na faruwa. Masu tuka motoci zuwa Lagos, akwai wanda na samu labari, irin matan nan masu zuwa kasuwanci Lagos, sai ta hau kan bodi, da aka zo wata gargada sai ta hantsulo ta faɗi, sai mota ta bi ta kanta. Shin direba ya kisan kai? A kashe shi ma? To amma laifin shi ne ko laifinta ne? Good. Ita dai ta hau kan talabodi. Na farko dai ba gun zama ba ne wurin. To ta ina ne laifinsa ya shigo to? Ah, gaskiya ne. To idan masu irin rashin masu kunnin ƙashin tsiyan nan ne fa, an yi taki ba a samu ne? Don Allah jama'a a sauko yanzu ko jirgi kawo za ka yi suna cewa da Allah ka ɗaura bel, da Allah rabu da su. Kusan mutane kuma ɗaura bel muhimmi ne. Har rabu da su wannan kama yawa wani wayewa ke gare ka kana sama an kwashe ma kafa ka ce wai kana samaniya? To kaga ashe kenan idan me ake cewa bera da sata ko? To ni wannan mas'ala ta dan caza min kai. In dai yana mugun gudu ne, domin in dai tafiya yake sannu sannu da wuya ta faɗo a ce ta ke ta yi. To amma ya za ka yi? Wai na baku misali ne kawai, mas'ala tana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske, amma a zahiri sai ka ce ba shi da laifi dan bai ce in ko ya sani bai hana ba, to nan sai irin waɗannan misalan suna nan da yawa. Zabori na kisa? Kun san zabori? Ba san zabori ba? To tsumagiya a tsintsiya, tsumagiya ko bulala, kun san bulala? Dorina to challawa mutum tana kisa? Dorina fa? To shikenan da ya daki mutum a billah sai ya mutu. Kisan ganganci ko kure? Kure. Dalili saboda wannan baya kisa. Duk dai muna bayani akan kar ku kashe rai wanda Allah ce kar a taba. Illa bil haqq. Dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Sai gaje ga ainihin ƙunshi na gaba, akwai wasiya guda huɗu. Wala taqrabu malal yatimi illa hatta yablugha ashudda. Kada wannan ladin ta mecece? Lamun nahi ce, kuma ta fi lamun nafi ƙarfi? La, lamun nafi ta fi ƙarfi. An gane ko? Idan aka rubuta a bango aka ce la yujlas huna, ba a zama anan, wannan ladin ta hani ce ko kuwa ta korewa ce? Ba ta hani ba ce, ta korewa ce. La yujlasu kalu fili mudari ya masa rufa, ana sai ce la tajlis, nan ne ta hani saboda jazama ala filil mudari. Amma idan ka ce la yujlasu, ma'ana an yi hani din har ma an yi aiki da umarnin, shi yasa annafi qad yakunu awkadu min an-nahy, ƙa'ida ce. Sarka Allah ta'ala ce wato kar ku kusaci dukiyar maraya sai da yanayi mai kyau, hatta ya buluga ashuddahu, har sai maraya ya kai ƙarfin shi. To waye maraya? Wanda ya rasa uba kafin ya balaga, wannan shine maraya. Ba a ce da yaro maraya dan ya rasa uwa. Maraici ta janibin min aljanibil abawi laysa min aljanibil umawi. To kara ku duke maraya. Masu cin kayan marayu za a kai su wuta su soyu, ji mawaƙin Hausa. To don haka Allah ce kar a taɓa dukiyar maraya illa sai da abin da ke mafi kyau. To menene al'ahsan? Suka ce abu uku ne. Wani yaron nan uban shi ya mutu, Ga dukiyarsa miliyan 5, miliyan 10, miliyan kaza, don Allah mun danka dukiyar a hannunka amana, kai kasuwanci da dukiyar, don idan muka bar dukiyar a za ta lalace. Ya ce to tunda kun bani nauyi zan yi, amma sai kun biya ni, ba zan yi kyauta ba. To kaga an taɓa dukiyar maraya ɗin, to wannan babu laifi ai, dan yake kuka sashi, tare da zai fi kyau yayi kyauta, ma ba dole ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, ba biyan shi za a yi ba, amma ya ce to amma fa in na tafi harkar kasuwanci da dukiyar zan tafi Onitsha, Port Harcourt, kaza kaza kaza, a ciki zan yi kuɗin mota, a cikin sauka hotel, kuma zan ci abinci. Tunda ba shi da wadata, ya halatta nan ya taɓa dukiyar? A yi da yarjejeniya. Shi yasa irin wannan dukiya a ba wanda ya mafi ƙarfinta. Kana da sama da miliyan 100, miliyan 200, an baka miliyan 5 ka kula dukiyar wa maraya. Sannan na gaba babu laifi suka ce kana iya karɓan bashi daga dukiyar idan ka gamu da wato dukiyarka ta karye baka da hali, amma wannan bashi sai an rubuta. Sai mu ja maka ayan bashi a Qur'ani: ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faqtu wal bil qard, cin cikin Baqara. Wannan wajibi ne, saboda haka kar a taɓa dukiyar maraya sai da yanayi mai kyau. Wasiya ta nawa kenan? A cikin wannan aya ta nawa kenan? A cikin aya 152, aya wasiya ta nawa? A ta daidai. Ai mun ambaci biyar, 151. A cikin 152 wannan ita ce ta farko. Ɗaya kenan. In ka haɗa kuma duka shida kenan. Wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ku cika alkail. Menene alkail? Ma'auni. Ko skeli kenan ko? Wal mizan shine skeli. Alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum kenan aw kenan da koro aw zanuhum yukhsirun. Mutanen Annabi Shu'aib kenan. To Allah ce ku cika ma'auni. Yau tsakaninmu da Allah ana cika mudu yau? Ka je ka sai buhun shinkafa yau, buhun masara, buhun fulawa, ka je ka sayo madara ta gwangwani yau, tana cika har baki? Bournvita, Pronto da sauran suna cika har baki? Har abin ya zama wato abin da bature ke kira normal, ma yadda da abin yau misali ba ma cika. To me dalilin wannan ne? Kuma Allah ta'ala ce wa auful kaila wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ba ma dora mare abin da yafi ƙarfin ta sai abin da za ta iya. To ya ko masu awo da masu sikeli da masu lita da hectoliter da kaza kaza da waɗanda za a sai ayaba a sa a ma'auni a auna. Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, kar ku taiwa mutane kayansu. Wani annabi ne aka ake shi gun jama'a da suka shahara da tauye mudu? Nabi Shu'aib. Babban aikin mutanen al'aika, mutanen Madiyan. Wasiya nawa kenan? Sai wasiya ta uku. Wace ce wasiya ta uku ne? Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Wasiya ta nawa kenan? Ta uku a nan wurin, takwas kenan. Yawwa. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In kuka tashi magana ku yi adalci. Allahu akbar. Ko da ɗan uwanka ne na jini, an gane wani abu ya taso kuma ba shi da gaskiya, kuma kai ne alƙali, ka ce kai dai ɗan uwana ne, uwa ɗaya ba ɗaya, ba ka da gaskiya wallahi, wannan ya fi ka gaskiya. Shine adalci. Al-Imamu Ali bin al-Madini malamin al-Imamu al-Bukhari ne. Har Bukhari yana cewa Allah ji kanshi, ya ce mastasghartu nafsi ka mastasghar inda Ali bin Madini.
Kama stasghartuha inda Ali ibn, ban taɓa raina kaina ba a gaban kowane malami dan ilimin shi, sai da na zo gaban Ali ibn al-Madini na ji ashe ban san komai ba. Ali ibn al-Madini ɗin nan, malaman hadisi sun zo wurin shi, ɗalibai suka ce, gafata malam, muna son mu ruwaito hadisi daga mahaifinka, me za ka ce game da shi? Sai ya shuru, ya ce, billahi alaikum salu an abi ghairi, dan Allah ku je ku tambayi wani game da babana banda ne, li'anna abahu da'if, mai rauni, ba abu hadisi. Sai suka ce, iyyaka nas'al, kai muke so ka gaya mu dan kafa kowa sanin mahaifinka, muna son wata hadisi ne. Sai da ya sakar daga ƙasa ya ce, inna Allah huwa al-haq wa yuhibbu al-haq, inna abi da'if, ubana mai rauni ne, kar ku roito hadisi daga gare shi. La ilaha illallah. Saboda al-haqqu atyab, ba sa kallon dangi, shine walau kana za qurba. Yanzu kaddara kai alkali ne, wani juyi ya juyo aka kawo, Allah ya kiyaye, a ce kaninka ko dan uwanka aka kawo ƙara gabanka, kuma da ya kawo shi ƙara kafiri ne, ga bambancin addini, ba ku da alaƙa ta jini, kuma kafirin shi ke da gaskiya, dan uwanka shi ke da gaskiya, kuma musulmi ne, kuma kai ne alƙali, ka gamu da jarrabawa, ya za ka yi auren? Na'am? Ai shi kenan kawai. Kai dan wana ne, ba ta wannan magana ake ba, ba ka da gaskiya. Kai Mr. Jacob, kai ke da gaskiya. Kila ya musulunta. To sai ga dangi sun ce, amma kai ko baka da imani. Ka ji wai imani ne. Imanin shine kai rashin gaskiyar misali. Shi ita kanta kalmar imani an zalunce ta ana misali. Na baku misali ne kawai. Saura kawai, idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Me ka sani game da wani? Kawai ko da dai ba ma shi da amma mutumin kirki. Ka huta. Me ka sani game da wani? Eh, na kusa da ni, amma gaskiya ba shi da gaskiya. A nan wurin ba giba ba ne. Wuri shida ba giba ba ne. Abubuwa guda shida ba a ɗaukan su giba. Na sha faɗa ko? Menene? Alqadhu laysa bi ghibatin fi sittatin. Suka ba giba ba ne cikin abu shida. Ɗaliban da kuka sani kun sani, ba sai na kawo su gaba ɗaya ba. Saboda haka a nan wurin in ku ku yi adalci, sai ce wa bi ahdillahi awfu. Wasiya ta nawa? Alƙawuran Allah ku cika. Yana daga cikin ahdullah za mu riƙe tauhidi. Ahdullah za mu riƙe sunna har mutuwarmu. Ahdullah kiyaye dokokin Allah, yi da karkayi. Ahadullah kenan. Daga cikin babban ahadullah bin Qur'ani, karanta shi, sanin ma'anar shi, fassara da kuma ɗabbaka shi. Wa bi ahdillahi awfu. Sai ce zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Farko taqilu, na biyu tadhakkaru. Wasiyoyi nawa kenan? A aya 152 wasiya nawa? Huɗu. 151 wasiya nawa? In ka tara nawa duka? Sai wasiya ta ƙarshe. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu fatafarraqu an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Taqilun, tadhakkarun, tattaqun. Ka dubi hikimar Qur'ani. Sai Allah ce to hanyoyi na kenan, ku bi su gaba ɗaya. Wala tattabi'u subula, kar ku bi hanyoyi karkatattu, bauɗaɗɗu, malkaɗaɗɗu. Fatafarraqa bikum an sabili, sai su bankaɗar da ku gabarin tawa hanyar. Zalikum wasakum bihi, haka Allah ke muku azi. Kai ai wani taqiyyi ne. Ma ba da misalin Imam Shu'ba ba, abin nan wa yake da suna Hamza ba cikin Al-Qurra. Amma da misalin wani malamin hadisi ba, ya sunan shi Mis'ar ibn, ai kaji irin ta ba ku riƙe karatun ku. Ku gaya min malamin hadisin nan abokin Shu'ba da suka yi zamani tare, wanda ya tsaya da kofin ruwa a gaban mahaifiyar shi ya kasa tashinta, sai ta farka tuke ba ta, ya sunan shi?
Ya faɗi Mis'ar ibn wa? Na? La haula wala quwwata illa. Ba laifi dan muka zan tambaye ku ba. Dama ina da kuma ina yawan tambayoyi lokacin karatu. In na yi sai in yi tambaya in jamin ya zo da shine Mis'ar ibn Kidam. Kidam, K I D A M, Kidam. To mun ba da misali ai. Mun kuma ba da misali Imamu Hamza, wanda baya buƙata a bashi ruwan sha saboda tsoron kada waɗanda ya karantar da su hadisi ne suka bashi kamar an biya shi lada. Hannun tsintseni ya kai tsintseni ai. To shine Allah ta'ala ke cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tushaz zuwa ƙarshe. Haka Allah ke muku wa'azi da fata za ku ji tsoron shi. Allahumma ij'alna min alladhina aqalu wa aqilu wa min alladhina tadhakkaru wa min alladhina taqaw. Ƴan uwa masu albarka, masu daraja, ƙarshen wannan darasin kenan, wasiyoyi guda 10 daga suratu Al'an'am, aya 151 da 52 da 53. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Wanda muka yi kure, Allah ka mana. Ya Allah, ɗin nan bayan ka ne mun haɗu saboda neman yardanka, Allah ka biya mu kowa buƙatar shi. Abin tsoro Allah ka aje mana shi. Ya Allah, ka haɗa kan musulmi akan daidai. Ya Allah, muna fuskantar ƙalubale iri-iri. Duniya ta yi ma addinin ka ca, mun san ba za su kai labari ba, sunnar ka ce. To ka ƙara mana ƙarfin imani, mu ci gaba da ƙwaƙume addini da kyau, kuma riƙe sunnar annabinka da kyau har lokacin da za mu koma zuwa gare ka. Kuma na sha wata magana zan sake maimaitawa yanzu. Mai hankali ya ringa ƙoƙari yana baya-baya da duniya kafin ta fara baya-baya da shi. Na biyu, mai hankali ya yi ƙoƙari ya nemi, ya yi ƙoƙarin gyara ƙabarin shi kafin ya shiga ƙabari ta hanyar aikin kirki. Mai hankali na uku ya nemi yardar Allah kafin ya haɗu da Allah ɗin. Uku kenan. Na huɗu, mai hankali ya yawaita sallah kafin a yi sallah a kan shi ya mutu. Na biyar, mai hankali ya kiyaye mutuwa da haƙƙin wani, don a lahira aikinka ne za a tatike maka su a ba wani. Kiyamun layl, azuminka, ashe wani kaiwa. To Allah ya kiyashe mu da haka. Sadaka mai hankali ya kiyaye abu guda biyar ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.